Ya ƙara aikin nan nasa ba. Haka sojojinmu suke fama, haka ma'aikatan gwamnati. Yanzu nan haka ma'aikatan gwamnatin ƙasar nan, mafi yawan jihohin Najeriya, mutum ya shekara 35 yana aiki, amma ya zo shi alhakinsa fa da za a bashi, sai ya je ya raba kuɗin uku, ya ba wasu masu ido da tozali tukuna a biya shi haƙƙinsa. Kuɗin fansho da yadda ake yi wa kuɗin fansho a ƙasar nan. Jam'iyyar ta NNPP, irin wayannan abubuwan ne muke kallon ba mu gamsu da yadda yake ba, akwai buƙatar a gyara. Kuma karauka ce wadda muka ce za mu yi tallan manufofi, za mu yi tallan ra'ayinmu. Ba mu da kuɗi da za mu sai kima da mutunci da hankalin mutane, amma za mu ja hankalin mutane domin mutane suna da mutunci, suna da hankali. In ka gaya musu zahiri za su iya fahimta, ko dai su tuna ko kuma dama sun sani. Yau ƙasan nan wata 8 ana yajin aikin ma'aikata a cikin shekara.